TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama domin sayan fili su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tallata 'yan takararsu, inda kuma shirin yakan zakulo muku wasu muhimman batutuwa da suka shafi Najeriya, suka dabaibaye Najeriya, kama daga tattalin arziki da wato abin shafi tsaro da kuma abin da shafi harka na ilimi da dai sauransu, inda mukan gayyato muku masana daban-daban domin yi mana fashin baki da kuma ƙarin haske da kuma warware zare da abawa, duk da a cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fattah Hassan ta cikin shirin kamar yadda aka saba da zan jagoranci shirin, inda a yau nake da zakakurai kuma matasa na siyasa wanda suke tasowa, suke kuma ake ji da su a fagen siyasa din, wanda ake sanya su gaba su zama fitilu domin haskawa ga wato na ƙasa da masu tasowa. Inda yau muna tare da wato a Honorable Adamu Garba, wanda yake mamba ne a wato jam'iyyar nan ta APC, wanda kuma mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar ta APC da kuma wasu wurare da daban-daban, wanda kuma kun san cewar shine mamallakin kamfanin nan na wanda yake ta abin da yake fafutuka na abu shafi wato haɗaka, wanda yake ƙoƙarin idan ka duba manhajar abin da shafi Twitter tare da kuma irin kamfaninsa shi ma da ya fitar a lokacin da suka samu matsala da kamfanin nan na Twitter da dai sauransu, wanda ake za a iya cewa ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne kuma wanda yake masani ne akan ilimi wato na wato a na'ura na tafi da gidanka, wato kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan da dai makamantansu. Inda kuma a gefe guda muna tare da shi Honorable Aminu Muhammad Umar Makko, wanda yake shi ma matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa ne wanda yake harka na siyasa, inda dai bai riga ya ƙaraso ba, amma Honorable Adamu Garba tuni muna tare da shi a cikin ɗakin shirye-shiryen mun nan. Alabashi yau za mu tattauna ne dangane da tsakanin PDP da APC, wa yake takalar wani? Mun ga wasu ababe da yawa suna faruwa a siyasance, inda ake ɗauko wato a bama-baman maganganu ake ta jefa wa juna, inda wanne takali wannan, wanne takali wancan. Masu kallon mu, ku gyara zama tsab, bari mu je hutun rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo shirin sai ku ji muhimman batutuwan da za mu tattauna. Idan ɗaya bakon namu ya zo, shi ma za mu ji me yake ɗauke da shi a cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda shiri yake ba dama ma 'yan siyasa kowa da kowa. Babu jam'iyyar da ba ma ansa, duk jam'iyyar da ta zo ta mu a daidai muke, za mu iya karɓar sa domin tattauna mu ji me yake tafi da shi a cikin wannan shiri. Ba a ware wani jam'iyya a ce an ba wannan dama ko ba ba wannan dama ba. Duk lokacin da ka ga wani ya zo ba samu abokin dama da shi ba, ba ka samu abokin tattauna da shi ba, to mun gayyaci jam'iyyar ne ba su samu zuwa ba domin su zo su mai da martani ko kuma kalubalantar abin da aka faɗa. Mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin sai mu ɗaura, a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan Kurciya dai jawabi ne.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa kenan. Mun je mun ɗauki talle na ɗan takarar wato a shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP, Prince Adebayo Adewale kenan, inda kuma 'yan siyasa ku dama ta samu a gare ku, kuma za ku iya turo tallace-tallacen ku da dukkanin abubuwan da muke ganin cewa ya dace a sanya muku, za mu sanya muku a cikin rahusa mai sauƙi a cikin kuma ababe da yawa. To a yanzu kan mu gangara cikin shirin gadan-gadan, inda kamar yadda na bayyana muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, muna tare da Honorable Adamu Garba. Ranka dai, barka da shigowa cikin shirin. Ma iya cewa kai ba bako ba ne a cikin shirye-shirye da dukkanin wannan gida, kama daga dashen alheri, siyasa da dai makamantansu, daga sashen Turanci zuwa Hausa. Ta muna godiya da wannan lokaci da kake bamu.
Suna kira da ai dole na taho a guje.
Ta muna godiya sosai. To ranka daɗe, duk da ba abokin takarar mu bai sa abokin wato maganar naka bai samu isowa ba, amma za mu fara alabashi idan ya zo ya tsinkaye inda muke magana, sai shi ma ya ɗaura nashin. Siyasar 2023, ka kalli ababen da suke faruwa da kuma irin yaƙin neman zaɓen da ake bugawa a yanzu, wanda tuni shirye-shirye sun yi nisa, wanda kowa yana jin a jikinsa cewar shi zai iya lashe wannan zaɓe din, wanda ana ganin cewar jam'iyyu guda hudun nan masu ake hasashe su ne akan gaba-gaba. Idan ka cire biyu ma ka ajiye biyu, shine tsakanin yana nan tsakanin APC din da PDP. Amma yanzu duk wanda ka taba cikin jam'iyyu guda 18 za su tsaya takara din, za su ce maka su ne za su lashe wannan zaɓe din. Ya gamsuwarka da yadda ake gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma shirye-shirye da ita hukumar zaɓe kullum take fitowa take cewa tana yi?
Wato ya nuna akan cewa mutanen Najeriya sun amince da demokradiyya, sun yadda akan cewa ra'ayin 'yan Najeriya zai iya ba su damammaki su yi wa 'yan Najeriya aiki. So kaga haka ba ƙaramin ci gaba ba ne sosai idan ka gwada mu da sauran ƙasashe namu na nahiyar Afirka. Zaka ga yawancin su yawanci har yanzu sojoji ne suke mulkansu, ko kuma ka ji mutum kamar shugaban kasan Kamaru Paul Biya, ya kwanan nan ya yi celebrity shekara 40 yana kan kujera.
Yana kan mulki.
Gane? So haka in ka je ta gefen su Uganda da sauransu, duk abin da yake ta faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Kamar nan Togo, uba ya mutu ya ɗora ɗa da sauransu. Mu Najeriya muka ce a'a, mu mun ƙarfin haka, dole sai ra'ayinmu zai zaba mana wanda muke so.
Gaskiya ne.
So ganin mutane har guda 18 sun fito takarar shugabancin kasa, sannan ga jam'iyyoyin nan guda huɗu masu ƙarfi suna ta ƙoƙari, sannan ga jam'iyyar mu na kan gaba, wato APC.
To ita ce kan gaba ma kenan.
Ita ce kan gaba sosai. So kaga idan ka duba wa'annan abubuwa, zaka ga cewa 'yan Najeriya sun amince da demokradiyya. Abu ne mai kyau, abu ne na ci gaba wanda ya kamata mu yi alfahari da shi a matsayin mu na 'yan ƙasa.
Na'am. Ya gamsuwarka da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta da kullum take bugan ƙirji, kuma ana jin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ƙara jaddada batun wato ƙudirinsa na cewar za a tabbatar da cewar an yi zaɓe da kowa zai lamunta da shi bisa adalci da gaskiya, da ganin cewar an gudanar da shi wato keke da keke?
Haka ne, kasan shi shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai adalci kowane lokaci. Ko da yake APC yake yi, shi kan shi candidate nashi shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana zagayawa yana campaign da mu, yana tallata dan takarar mu, amma still ba zai hana 'yan Najeriya su ma su yi ra'ayinsu ba. Shi yasa aka yi ƙoƙari gwamnatin APC da kanta, daga shi kanshi shugaban kasa da members National Assembly, suka haɗa kai aka yi passing wannan Electoral Act da ya ba wa INEC wannan power da take fitowa take tabbatar da cewa zaɓen shekara na 2023 zai zama abin da ake kira free and fair, ba wani wanda zai je ya yi zaɓe a tauye hakkin shi kamar yadda aka saba yi. Saboda me? Saboda sun kawo wani na'ura da ake kiran shi BVAS. Wannan BVAS device din, dole kai din ne za ka yi zaɓen. Za ka zo ka yi amfani da yatsanka ko ka yi amfani da fiskanka ya tabbatar da cewa kai ne mai asalin katin zaɓe, kafin nan ma a baka ballot ka je ka yada ƙuri'a. So kaga idan ka dubi wannan, dole ta buga kirjinta, saboda ta san da cewa yanzu tana amfani da technology ta tantance asalin waɗanda suka cancanci su yi zaɓe da waɗanda suka zo da hayaniya. So kaga yanzu duk wani wanda ya zo dan hayaniya ba zai zaɓe ba, ba kamar da ba za a ɗauki ballot kawai a bayar a rubuta a tura. Yanzu ba haka bane. Yanzu dole sai kai ɗin ka zama accredited kafin nan zaka je kai zaɓe. So wannan dole ta buga kirjinta, dole mu kanmu gwamnati mu APC mu buga ƙirjin mu, dole shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ta farin ciki da shi. An dole mu ga cewa ya kamata idan aka sake ba mu dama za mu yi sama da haka.
To a ranka daɗe, kafin mu je mu batun maganan baku dama ɗin nan, matsayinka na wanda ya san wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda ka jima kuma kake ta aiki da waɗannan kamfanuna, ka san ababe da yawa shige-shige da ɓangaren waɗannan ababe ɗin, wani irin gamsuwa 'yan Najeriya za ka iya gaya musu dangane da wannan BVAS ɗin? Menene ya kamata su iya sani dangane da wannan na'ura na tantancewa wato katin zaɓe a ranar zaɓe?
Mafi abin da ya kamata 'yan Najeriya su sani shine babu yanda za a yi ƙuri'a wani ya ƙwace ƙuri'anka Sata akwati ko wani abu ba zai ma taɓa yiwuwa ba.
Ma'ana sata akwati ko
Kuma ba yanda za a yi ni na ɗauki katin zaɓe na na baka, kai ka je kai zaɓe. Duk wani ƙuri'a da aka kada shine za a ƙidaya. Ba wani cuta, ba cutarwa ko kaɗan. Dama shi harka ne na technology, kuma harka technology kamar harkan waya ne. Misali, na ɗauki namban ka na yi dialing, kai zai yi ringing. Bayan da zan yi ne dialing namban ka, namban wani Ka gane?
ya tafi.
So haka yake, kowa yana da rajista nashi a cikin database na INEC. Idan ka zo da wannan katin zaɓen, za a duba a ka sa hannunka ko kuma ka sa fiskan ka ya tabbatar da kai din ne kake riƙe da wannan katin kafin ma ka yi zaɓe. So kaga ya nuna kan cewa harka na rigging, sace akwati da wani rigingimu da aka saba yi a bakin akwati, duk gaba ɗaya zama shahaniya. Duk wani ɗan siyasa ko kuma wanda yake ga kamar cewa zai iya amfani da ƙarfin damammaki da yake da shi a inda yake ya rikita wurin zaɓe, shi zai cutar da kanshi. Domin dama ƙungiyar, wato dokan ya nuna akan cewa idan aka samu ƙuri'a ƙwaya ɗaya sama da iya mutane da aka kiraya a wannan wuri, gaba ɗaya akwatin an yi cancelling nashi. Idan kuma mutum ya ɗauki akwatin ya wuce shi, shikenan, gaba ɗaya zaɓen wuri ma kowa ya asara.
Kowa ya rasa.
So kaga idan ka duba, ya nuna akan cewa kenan wannan lokacin shine lokaci wanda ya tabbatar da duk wani zaɓe da mutum ya yi zai zama shine asalin abun da za a iya kirgawa. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ya zo mana, saboda shi technology dama ba abu ne wanda yake barin mutum ya yi wasu wani wayo daga ciki ba. Abu kamar kwamfuta ne, abun da ake kiran shi garbage in, garbage out. Abu ne wanda duk abun da ka tura a ciki shi zai fito maka da shi. Ba wani abun da za a ce za a yi wani kwana ko wani shortcut a kai.
Idan ka yi maganan abin shafi siyasar 2023, kullum abin da yake zuwa ran mutane, musamman ma 'yan gudun hijira, idan ka kalli ita hukumar zaɓe, kullum tana magana cewa za ta yi da su, wanda mazauna ƙasashen waje kan ma ta ce ba ta yi wannan shirin da su ba, sai dai su yi haƙuri, duk wanda yake son kada ƙuri'a ya zo shi ya yanki rijistan zaɓe ya yi zaɓe a ƙasar, sai ko ba inda ya tafi, su dai su zauna. Amma for now, yanzu dai ba su da wani lokaci na wani ɗinsu. Idan muka duba jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, muka duba wani yanki na Maiduguri da jihar Borno, za mu ga cewar har yanzu akwai garuruwan da ake gudun hijira, wasu ma har yanzu ba su iya komawa garuruwansu ba. Ya gamsuwar ku 'yan siyasa dangane da cewar ku ko da ƙuri'a guda biyu ne za ku rasa annan wajen yana tayar muku da hankali dangane da rashin sa, kuma sannan ga wasu garuruwa ma da yawa an tada su, ya za ku yi da wannan ababen?
Ai akwai special arrangement da ita INEC ta yi making akan IDPs. Su yanayin da za a yi zaɓen su daban yake da yadda za a yi wasu zaɓuɓɓuka. Dukkan inda ake da 'yan gudun hijiran nan, duk an riga an yi mapping nasu, kuma an tantance su, an san irin wato kati da suka karɓa. Ka san ana distributing shi wannan katin zaɓe.
Na'am, na dindindin.
So an san yauwa, so duk gaba ɗaya kowa an bashi wannan katin, an san ga wuri kaza, ga mutane kaza, ga kuma kati da ya karɓa. Idan misali mutane sun kai kamar 1,000 a wuri, kaga za a ce to kowane mutane 100 a ba su akwati ɗaya, to sai a kai musu akwati 100. INEC ta yi wannan arrangement din duka gaba ɗaya, ba zai zama matsala ba. Sai dai muna fata da yardan Allah, idan har muka dawo gwamnati, duk gaba ɗaya kowa zai koma gidan shi.
Na'am, kuma ba ku da wani shakku. Na'am, kuwa na alkawari ne.
Insha Allah. Kowa wannan alkawari ne,
To masha Allah, mu duba rigingimun cikin gida. Idan muka duba jam'iyyar ku ta APC, za ga kaman ha yanzu kaman wato akwai ana ƙiƙi kaka, musamman kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda wasu suna ta zargin cewa akwai waɗanda suka hana ruwa gudu, wanda suna ganin cewa idan har aka samu yanzu aka hana ruwa gudu, ana ganin watakila idan Allah ya bashi yayi nasara, watakila waɗannan da suka hana ruwa gudu a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓen kuma su ne za su iya yanyame shi a wannan wajen, su hana ruwa gudu, su zagaye shi kamar yadda suka zagaye shugaban kasa wanda kamar yadda ake zarge-zarge akwai wasu wanda ake kiran cabals, ake kiransu da wannan suna na cewar su suke hana ruwa gudu. Menene gaskiyar lamarin da ake cewar har yanzu kai mamba ne a wannan kwamiti, kuma ana ganin cewar har yanzu akwai ƙarancin kuɗi na gudanar da ayyuka da sauran, wanda ake ganin cewar wani abu ma irin ku kamar da aljihun kuke wannan aiki?
Eh, wato maganan gaskiya shine, ka san campaign council din an raba shi kusan kashi biyu ne: akwai na independent, akwai kuma na Presidential Campaign Council. So akwai matsaloli, wannan kuma an gaji irin wannan matsaloli a kowane gidan siyasa. Idan ka koma jam'iyyar adawa, duk zaka samu akwai irin wannan abubuwa, Akwai wannan matsaloli.
Kowace jam'iyya.
Wa'annan da ake kira cabal, wanda suka hana gudu, wato ruwa gudu, ba komai ba ne, shine ra'ayoyin wasu akan yadda kaza zai tafi.
Bambancin ra'ayi.
Yawa, bambancin ra'ayi da aka yi ta samu. Kowa yana da yadda yake gani kaza ya kamata a yi kaza, wannan ya kamata yi wannan, wannan ya kamata yi wannan. Shi kuma shugabanmu, wato shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda yake iya sauraron kowa, sannan kuma yana da ra'ayin kowa, sannan ya san yadda zai tafiyar da abubuwa a lokacin da ya dace. To shine aka ba da dama kowa ya fito ya taka ruwansa da tsaki, A ga menene suke yi.
Aka ba kowa damansa.
Bai hana kamfen ba. Yanzu haka muna Abeokuta, ka gane, jiya muna nan a Abia, shekaran jiya muna Bauchi, gobe muna Benue da Taraba. Kaga ba abin da ya hana, ana nan ana campaign.
Ana ci gaba.
A cikin wato dan jujjuye jujjuye ne ake ta maganganun wannan. Kuma akwai wasu wanda suka shigo cikin tafiyan ba komai ba saboda su samu kuɗi. Mu mun sun sani.
Suna da burin da ya shigo da su.
Kawai suna ganin shi Tinubu ya tara wasu kuɗaɗe ne na dewa a wasu wurare wanda kawai zai raba mutane su sa aljihunsu. Mu kuma mun sani, mu da muke son shi tsakani da Allah. Shi ya sani, mutane da yawa sun sani. Kuma babu yadda za a ce kai kuɗi kake so tafi, saboda gidan siyasa ne.
Zai yi ba.
Yadda ka san tasha kowa dole za a bashi.
Kowa da ana buƙatan kowa.
To shi yasa sai ake dan tantancewa, ake duba, ake ɗayin abubuwa cikin hikima saboda kar a ɓata ma wasu. Kamar wata wanda kuɗi ta zo nema bata samu ba, kaga ta gudu ta koma wurin Atiku.
To tun da ka kawo wannan magana batun na ja mu dubi, amma ka dubi tasirin ita Hajiya Naja'atu, wadda ta yi zargin cewar ɗan takarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi wato ɗan takara na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ana ganin bai shirya ma wani abu wanda ake ganin na arewacin Najeriya ba. Wannan ya ɗaya daga cikin ababen da suka fusata ta fita.
Haba, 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 ni da kai mun yi hirar nan, kuma hirarraki da muka yi akan Asiwaju da tsare-tsare da yake da wa arewacin Najeriya, ba wai magana ne wanda ni na yi ba, shi ya yi. Ya je Kolmani Oil Well, a wannan wurin sai da ya mana alkawaruruwa kala-kala game da recharging Lake Chad, harkan tsaro, harkan dawo da harkan noma na Najeriya, harkan ilimi na almajiranci da na zamani, harkan batun maganan dredging River Niger da River Benue, harkan abubuwa na rashin gyara harkar lafiya da sauransu. Duk mun yi maganganun nan da kai. Duk inda ya je, ni ina ga Tinubu babu wanda ya kai shi wa arewa alkawari, saboda shi ko Lagos bai mata alkawari ne ke wa arewa ba. Kai a Lagos yanzu ina zuwa, yanzu ana maganan Lagos Free Zone Enterprise ko?
To me yasa ta tafi? Na'am.
An ce an buɗe Free Zone Enterprise, akwai deep sea port da jiya ne President Muhammadu Buhari ya je mana launching, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Wa yake da babban wuri a wuri? Dan arewa ne, Dangote. Sannan babban kamfanin da ake sarrafa shinkafa a Afirka an buɗe a wurin, ana kiran shi Imota Rice Mill. Su Imotan nan, idan babu shinkafa da yake fitowa a Kebbi, wurin ba zai aiki ba. Suwa suka moru da shi?
Kwarai da gaske.
Yan arewa ne. So menene muke tunani? Ita kawai ta je da ra'ayinta, tana jira a ɗauko kuɗi a bata, sai ta gudu ta je ta yi abin da ta yi. Dama tana da wannan niyan. Ita Hajiya Naja ba ta iya siyasan da ake zaune akan mulki, ita 'yar siyasar adawa ce asalinta. Haka fa ta yi da Muhammadu Buhari. Ta bi shugaba Muhammadu Buhari tun 2002 saboda yana adawa. Yana cin gwamnati ta fara adawa. Shi yasa ya guje Da ba ta iya ba, ita siyasar adawa ta iya.
Wanda ba za ta iya ba.
So the fact that ta koma gidan Atiku, dama shi ka san permanent dan adawa ne shi. To yanzu ne ta samu permanent voters card data da ta zama a gidan adawa.
To amma honorable, baka tunanin cewa Hajiya Naja tana da tasirin da ake idan ta yi magana ana sauraron ta, sakonta yana isa inda ya kamata, saboda ganin cewa yadda ta ringa suka ma wannan ita gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari dangane da wasu ababe da ake ganin cewa ya shafi talakawan Najeriya, kuma an santa jajirtacciya ce akan harkokin al'umma, ba ganin cewa APC a nan wajen za a iya cewa ta yi wani babban gibi ya samu daga?
A ko kaɗan, dama ita tana cikin APC saboda ta ɓata APC ne.
To ba dai ka ce hayanta aka yi ba ai.
Shi kuma shugaba Muhammadu Buhari mutum ne, a babu, ai ba wanda ya kore ta, ta kore kanta. Dama shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai adalci, da daɗi da ba daɗi yana iya managing mutane, shi yasa ya haƙura da ita. In ta samu yan zafin kai, tuni sun ɗauke da sun wulla ta wani wuri. Saboda dama tana cikin APC saboda ta bata APC. Duk inda ta je, duk lokacin da ta buɗi baki, da ƙyar ji alheri ya fita bakinta, sai dai wani ya cuci kaza, wani ya zagi kaza, an takura mutane kaza, an cutar mutane kaza, an sace mutane kaza, wani kaza ya mutu. Me yasa babu faɗan alheri? Me yasa bata faɗi gyara airport na Kano da aka yi ba ta ba? Me yasa bata faɗi wannan train da aka hada hanyar jirgin ƙasa da ya tafi ba? Me yasa bata yi magana AKK pipeline da President Muhammadu Buhari ba? Me yasa bata magana akan Ajaokuta oil mill da muka karɓa? Me yasa bata magana akan wayannan? Me yasa bata magana akan Zungeru power plant da yanzu yake producing 750 megawatts of electricity wa Nigeria? Duk abubuwan da gwamnatin nan ta yi achieving, ba za ta yi magana alkhairi ba, sai dai sharri. Da fact ta faɗa gidan PDP, dama gidan sharri da can ta je ta fama, Allah ya bada nasara.
To bari mu koma kan shi sunan maudu'in da yake cewa ke takalar wani tsakanin APC da PDP. Mun ga maganganu suna ta yawo, kaji APC sun ce a kama kaza, wannan ya ce a kama kaza, wannan APC ce a kama dan takarar PDP, da PDP ta ce ta a kama dan takarar APC. Ina gizo ke saka?
Eh, wannan kan wanda kowa san wanda za a kama ai, saboda girman Allah. Ai wannan sai dai kai mu kan mu ƙarya, amma kowa ya san wanda za a kama.
Shugaban mataimakin shugaban kasa, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, a waya aka kama shi, a waya ya kira ɗan gidan shi yana gaya mishi abin da ya sa yake so ya ɓoye cin hanci da rashawa. Shi yasa ya kirkiro da wani kamfani da ake kira SPV, saboda kada a nuna shi direct akan shi yake da direct involvement akan abun. A haɗe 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 da shi da Obasanjo su yanda za su yi su riƙa sata kuɗin al'umma suna tarawa a aljihunsu. Kuma wannan abun sun yi shi, kowa ya sani. Throughout mulkin Atiku da Obasanjo, particularly ma shi da yake shine yake handling abin da ake kira privatization, tarawa kawai na turawa aljihu. Shine sana'an. Yanzu ɗazu muke lissafi akan kuɗi da ya sayar wani kamfani ana kiran shi Alscon. Alscon ɗin nan su suke tsarrafa abin nan, wato aluminium a Najeriya. Yanzu duk ali da muke shigo da su daga Najeriya, daga China suke. Kafin lokacin da PDP ta zo, a nan Najeriya muke alimu. Atiku ya je kamfanin nan an gina shi 3.2 billion, dala biliyan 3 da miliyan 200 aka gina wannan kamfani. Atiku ya je sai da shi dala miliyan 130. A dala Ya je ya sayar ma wani kamfanin Rasha.
Kuma ya sayarwa?
Kuma bari baka san wani abun mamaki ba, kafin a saida wannan kamfanin, kafin a ce an saida shi, wata 2 kafin a sayar, National Assembly ta ba su kuɗi ne dala miliyan 120, wai za a je a gyaggyara wasu abubuwa.
A gyara kamfanin.
Sun karɓi dala miliyan 120, kuma sai aka sayar musu da shi dala miliyan 130. Kaga da sun ɗauko dala miliyan 25, sun 120 sun bayar, kawai dala miliyan 10 shine bambancin abin da aka yi.
To amma honorable, baka tunanin cewar a wannan lokaci Najeriya watakila tana fama da tattalin arziki ne, watakila idan aka sai da wasu kamfanonuwan, watakila a sanya wannan kuɗi a wasu ɓangare na gwamnati?
Sa Atiku sun sa aljihunsu. Saboda girman Allah, ina mutunci yake a ɗauki abun da aka gina shi akan dala biliyan 3 da miliyan 200 a sai da shi dala miliyan 130, in ba wani ya sa a aljihun shi ba? Kawai wani ya dubi aljihun shi ya ga me yake da shi zai iya bayarwa, sai ya ce to a sai da shi daidai wannan kuɗi saboda na biya na ƙwace. Abun da aka yi kenan. Haka aka yi wa Niger Dock, haka aka yi wa kamfanonuwa. Abun da ya sa kamfanonuwan arewacin Najeriya suka mutu gaba ɗaya, saboda Atiku da shugaban shi Obasanjo a wancan lokacin sun saida sun sa aljihu.
Subhanallah.
Kuma ya tabbata. Saboda me? Saboda yanzu ni ai daga Adamawa na fito, inda ya fito. Menene abun da Atiku ya yi a Adamawa shekara 8 yana mataimakin shugaban kasa, wanda na al'umman Adamawa ne ba na aljihun shi ba? Babu ko ɗaya ɗaya tak. Shekara 8 kana mataimakin shugaban kasa, a ce ba yankin ka ba fa, a aje yankin shi North East, a aje jihar shi Adamawa, a koma har local government nashi, babu abu ko ɗaya da yayi wai na al'umma sai nashi makaranta, nashi gidan TV, nashi gidan ruwa, nashi gidan gona, nashi komai nashi, shi aljihunsa. Wannan bai dace da shugabantan al'umma ba. Shine abin da muke duba. Sai ka dubi Atiku, wannan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu for instance. Wannan Lekki Deep Seaport ɗin nan da aka shugaba Muhammadu Buhari ya je launching, ana kiran wurin Free Zone Enterprise. About hectare kusan 1,000 aka gina wannan wuri. A wannan lokacin shi Asiwaju yana gwamnan Lagos, ya tuna cewa ya kamata a tsara irin wannan wuri saboda ingantan da zai kawo Najeriya. Shekarar 2006 ya fita ya je kasan waje, ya je ya haɗa kai da 'yan China suka kawo, aka zo aka tsara wurin. Yanzu gashi an zo an yi launching nashi. A wannan shekarar 2006 akwai abun da ake kira Niger Dock. Niger Dock ɗin nan katon wuri ne wanda a Nigeria muke tsarrafa jiragen ruwa. A wannan lokacin Atiku ya je sai da shi da kansa, ya sayar, ma'aikata 10,000 aka kora a wannan shekaran. Sham shekara wannan yana faman ginawa saboda al'umma su karu, wannan yana faman rusawa saboda ya sa aljihu. A wannan shekaran Atiku na faman sawa aljihun shi, shi kuma Tinubu yana faman inganta al'umma. Yanzu wannan wuri da aka yi Free Zone Enterprise zai kawo wa mutane aiki, direct aiki, mutane 170,000.
To amma
Amma kuma zai sake generating kuɗi kusan dala 201,000. Ina Niger Dock da Atiku ya sayar? Ya mutu. Ina muke samu yanzu? Ba ma inda ake jirgin ruwa a Najeriya, duk shigo da su muke, komai shigo da shi muke. So kaga daga nan zaka iya bambance waye ya damu da al'umma, waye ya damu da kansa da aljihunsa. Idan Najeriya muna tunani mu 'yan Najeriya, mu 'yan ƙasa, ƙasar Najeriya ya kamata ta zamanto tana hannun wanda zai riƙe mana amana ne, ya riƙe mu da mutunci, mu zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma mun ɗauki Najeriya ta zama Kamaru, Mutum ya sa aljihun shi shi kadai, to shi kenan, a ji a Atiku.
To amma honorable, idan ka kawo duk waɗannan misali zarge-zarge nan da ake akan shi ɗan takarar shi PDP, me yasa tun a baya ba a taɓa jam'iyyar APC ba ta yi ba, ko a tsawon shekaru 8 ɗin ta yi, sai a yanzu? Ba ka ganin cewar anya APC cikin ta ne bai iya ɗuri ruwa, anya ba cikin ta ne ɗuri ruwa ba take kawo zarge-zarge?
Ina wato Shi Atiku yana da wayo, maganin gaskiya kenan. Tsaban hikiman shi ne da zai kowane lokaci ya samu ya managing, ya ci hanci da rashawa ba tare da an kamo shi da wuya a wuya ba. Ya iya wannan. Ai shi ne aka kirkiro da wannan SPV. Allah ne ya kawo tonon asiri, dan gidan shi ya ce na gaji, bari in fito in tona maka asiri. Amma ba don wannan mutumin ya fito ya yi magana ba, da ba yanda za a samu hujja, sai dai a gan shi da kuɗaɗe dewa wanda an san cewa da shi tsohon custom ne, daga custom shi kenan ya shiga siyasa ya zama babban mai kuɗi. Ka gane, kuɗaɗe da yawa, amma kuma ba a san daga ina suka fito ba, sai da wannan ya fito. To saboda fitowar wannan shi ya sa muka je kotu. Da ba wanda ya fito ba mu da hujja, sai dai kawai gani mu riƙa tunani.
Yanzu menene Matsayin ku kan dangane da wannan turka-turka? So kuke a haramta masa tsayawa takara ne, ko me kuke so a yi?
Eh to, magana na hannun kotu. Kaga tun da shi wato Festus Keyamo SAN SAN ne, kuma jajirtacce ne a kotun Najeriya, ya ci takar, ya ci wato cases da yawa duk lokacin da ya je kotu.
Ya yi nasara sosai.
Yawa, ya ci nasara sosai. So kaga saboda haka mu bar su su tuka tun da wannan gefen su ne. Ƙoƙarin mu shine ita kotu da alkalai su duba su yi wa 'yan Najeriya adalci.
Na'am. To amma idan muka dawo, ba ka ganin cewar ya kamata a ce an tsaye? To ba mu dai sani ba, tun da ka ce magana tana kotu.
Magana da
Eh, magana tana kotu, ba ya ci abu wani ɗinsa. To idan muka dawo gefen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma shi kuma kaji ita ma PDP abin da shi wato su Dino kuma suke faɗa, suke mai da martani dangane da abin da, to me za ka yi kuma don ka wanke shi dan takaran?
Ta ce wai yana sai da ƙwaya ko kuma yana harkan ƙwaya, ƙwayoyi da miyagun ƙwayoyi kenan, ko wanda ake kira cocaine.
Muggan miyagun ƙwayoyi.
Eh, su ake yake harka da su. A Amerika ƙarshen abun da za ka yi wanda in ka shiga kurkuku ba za ka sake ganin ka ba ko a ji labarin ka a duniya shine harkan miyagun ƙwayoyi. Duk mutumin da aka kama shi a Amerika da wannan harka, to an ɓoye shi kenan ma, ba za ma a sake jin labarin shi ba. Yadda kasan suke jiwa terrorist, haka suke jiwa wa'annan wanda suke harka da miyagun ƙwayoyi. Sannan a American suka same shi suka ce, a to ranka ya daɗe, kuɗi da kake tarawa a account naka nan, kana kasuwa a nan, kana aiki a Mobil ka samu kuɗi, ka yi aiki a Deloitte ka samu kuɗi, kana harka real estate, wato ka gaji gidaje masu yawa kenan a Lagos ta hanyar iyaye da yan uwa da dangogi, ka samu kuɗaɗe, kuɗaɗe sun yawa, amma baka biyan tara a kai sosai. Saboda haka tunda a bankin mu kake ajiye wannan kuɗi, mu a ƙasan mu a Najeriya ba irin ƙasan ba ne, mu a ƙasan mu sai ka biya taron nan. Shine ya shigar da su kotu, ya ce bai amince ba. Aka yi gaba da baya, gaba da baya, aka zo aka yanke, aka ce to za ka biya dala miliyan dala 465,000 a barka da sauran kuɗaɗen naka. Abinda fa aka yi kenan, harka ne na tara. Da a ce da ƙwaya aka kama Tinubu ko yana harkar miyagun ƙwaya, da yanzu yana gidan kurkuku in dai a Amerika ne. Amma wai mutanen nan suka ce yana harka, Amerika ne ba suka nuna kan cewa mun wanke ka, ka biya taron ka, je ka. Amma su mutanen nan suka ce yayi da zai je ƙwaya saboda Allah.
To wannan bita da kulli ne kenan.
Ta ina zai je harkar Bita da kulli suke yi, saboda ba kuma saboda shi mutane ya sa a zuciya. Kuma ka san Najeriya da yake kasa ce wanda aka gina ta akan a tauye wa talaka hakkin shi kowane lokaci saboda wasu 'yan kalilan daga sama su ci. Duk mutumi da ya zo da ra'ayin talaka a zuciya sai ya wahala. Abin da yake samun Asiwaju Bola Tinubu kenan. Haka ya same shi a Lagos lokacin da ya zama gwamnan 1999. Haka wato waɗanda 'yan tsalilan da suke tsotse Lagos suka taru suka yi ci ci a kan shi, suna so su ga sun rugurguza shi da kyar da kyar. Haka ya yi ƙoƙari ya kwaco Lagos. Shi yasa yanzu Lagos ya zama abin da ya zama, kowa gaba ɗaya yake farin ciki da Lagos. Mu kanmu, kamar ni, ina dan Bafulatani, dan Bororo, babana daga Ruga ya tashi, ni kuma na je na shiga nema almajiranci da sauransu, na tattare na wai nawa, na je university ma na samu matsala, aka kore ni, na gudu na je Lagos, na je yanzu gashi har na je na buɗe kamfanonuwa. Ka gane, ban san kowa ba, ban san yadda zan yi, ban san, kawai na je na fara. Kai lokacin na buɗe kamfani na ma cewa yayi na suna kira na, wa ka sani, kana dan shekara 6 6, na ce a bar ni zan gwada an gani. Saboda yanda Lagos aka gina shi, yanda aka tsara shi, ya bani dama na zama abun da na zama yau a shekara 40. So kaga idan ka dubi irin wa'annan abubuwa, zaka ga wato wannan shi ya damu da al'umman Najeriya. Dole manyan nan su taru su yi mishi taron dangi, su nemi su bata shi. Abin da yake faruwa kenan. Amma wallahi duk wani dan Najeriya in dai ci gaban ƙasar ne yake so, mutum mai riƙon amana, mutum mai riƙon alkawari, mutum da ya sa talaka a zuciyar shi tsakanin shi da Allah, ya je ya bi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To a ranka ya daɗe, akwai abin da wato musamman arewacin Najeriya suna yi wa kallon shi Bola Ahmed Tinubu, ganin cewar a ga naka me zai kai ka, an ce wai dama wato mai kare ma ya bi hanya bartana mai kura. Ana ganin cewar wato suna ganin kama akwai siyasar kabilanci a bana da za a iya yin sa, wanda suna ganin cewar yan arewa ne suna ganin cewar su ba za su yi Asiwaju ba, sai dai su koma su je su yi wato Tinubu, Atiku, ko kuma je su yi Kwankwaso, tunda su suka fito daga arewacin Najeriya, wanda abun ma har malaman addinai su ma abun ya shiga cikin wannan suna ta kalubalanta irin wannan a kafafen sada zumunta, ana ta wannan turka-turka. Menene fahimtar ka dangane da wannan lamarin?
Eh, wato shi dan arewa, wato Allah ya mana albarka da abubuwa guda biyu, da musulmanmu da wayanda ba musulmanmu ba, wato Kiristoci, dukan mu za a same mu da amana da imani da kuma riƙe gaskiya. Sannan kuma mun san cewa wato ƙasan nan muna zama ne da makwabta. Mu 'yan arewa muna da 'yan kudu. Saboda haka mulki a tsarin Najeriya tun asali harka ne na karɓa Sannan mutanen nan sun mana amana, su riƙe mana gaskiya.
karɓa.
Suka zo lokacin da muke ta ƙoƙari mu kawo shugaba Muhammadu Buhari, saboda matsaloli da PDP ta addabarwa arewacin Najeriya, ta samu a bakin talauci, aka hana mu wuta, aka hana mu ruwa, aka rusa mana gonaki, aka tura mana Boko Haram. Suka je suka yi ta kashe mana mutane, suna taiwa matan mu fyaɗe, suka hana yaran mu zuwa makaranta. Muka ce duk yadda za a yi sai mun kawo gwamnati za ta tura wannan PDP. Allah ya taimaka, waɗannan Yarabawan suka zo suka mara mana baya, particularly shi Asiwaju Tinubu ya jawo su kabe ce ku zo mu je mu taimaka ma mutanenmu na arewa su kafa gwamnati saboda a ture wannan PDP. Suka zo suka taimaka. Bayan mun karɓi gwamnati, suka sake tsayawa a bayanmu. Asiwaju Tinubu nan ya kawo Buhari waɗanda suke da ilimi, wanda za su riƙe amana, wanda za su yi aiki da ya dace wa 'yan Najeriya. Suka tafi da gwamnatin shekara 8 ba su kawo mana matsala ba, ko kuma ce shekara 7 da rabi. Sai lokaci Allah ya juyo, wannan zamani ne da za mu koma mu saka musu da alkhairi. Sai dan arewa ya ci amana, kuma idan zai ci amanan ma ya ci mana cikin adalci. Sai ya je zai ci amanan tare da wanda shi gidan shi ma zai zo ya kore shi ya sai idan bai hankali ba, saboda ya faru mana Adamawa. So kaga idan ka dubi irin waɗannan matsaloli ne sosai. So saboda haka mu yan arewa mu riƙe amana. Lokacin mutanen nan ne, mu ba su daman su. Mulki yana hannun Allah, kuma yana hannun amincewa da mu muka zo da shi akan wa za mu zaɓa. Tunda Allah ya ba mu dama da amincewa mu zaɓi wanda muke so a demokaradiyya, mu miƙa musu lokacin su, su ma su yi 'yan shekarun da ya dace su yi. Sannan idan lokacin mu ya dawo, su ma kada su kawo mana matsala. Idan ba mu musu haka ba, za mu haifi 'ya'ya, za mu haifi jikoki, za mu haifi tattaɓa kunne a Najeriya. Duk lokacin da suka tashi wani abu ya haɗa su da wa'annan mutanen, wallahi za su rama. Saboda haka babu mutunci da ya fi riƙon amana da tabbatar da gaskiya da adalci.
Na idan na nufe ka kenan, idan na fahimci ka kenan, kura ta mara aniyarta
Shi kenan, shi kenan. A ba su daman su su karasa nasu, mu ma lokacin mu ya zo mu ma su sake ba mu. Haka ya fi mana mutunci. Kada mu zo mu loba kanmu akan ra'ayin mutum ɗaya saboda aljihun shi, mu zo mu sa kanmu cikin problem. Daga baya nan gaba yayan mu su tashi a ce akwai wani abun da ake buƙata a Lagos, akwai abun da ake buƙata ta gefen Kalaba da sauransu, a ce bayan da za ku je saboda kun hana mu. Ya zo ya ƙara rikita mana zamantakewa da kuma mutunci da muke tare da mutane makwabta da muke zaman lafiya da su, waɗanda suka riƙe mana amana.
Kwarai da gaske. To idan na a gurguje, muna da sauran mintuna 10 da zamu je hutu rabin lokacin da mu je mu numfasa mu kuma mu dawo. Idan ka kalli tsarin yadda ake tafiya da ita wato yaƙin neman zaɓe, kamar yadda musamman za ga ana ta bangar siyasa, matasa sun shiga wannan bangar, da ya ka kalli idan ka kwatanta siyasar shekarar 2015 da kuma tara da kuma shekarar 2003 da ta bakwai duka, idan ka kalle ta da kwatanta da 23, me ya kake kallon bambanci a tsakaninsu?
Eh, wato bambancin yanzu shine banga asara ne da bata lokaci da kuma cutar da kai. Saboda banga da yakan iya sa a ƙwace akwati a gudu da shi, yakan iya sa a kori mutane a wurin zaɓe, yakan iya sa ka ƙwace ƙuri'un wasu a ba wasu.
Ranan wannan bangar kenan.
Yanzu duk wannan sai dai ya cuti dan bangan da wanda yake bangar.
Lalle fa.
Ka gane, kowa asara zai yi. Saboda haka duk mutumin da yake tunanin bangar siyasa yanzu asara yake yi. Yan siyasa ya kamata su shiga hankalinsu, su san da cewa yanzu technology ya ƙwace mutane a wurin zaɓe.
Kwarai da gaske.
Idan kai banga zaka sa ne kai wurin gaba ɗaya zama shutdown, ba za ka samu ƙuri'an ba, kowa ya asara. Kuma idan wurin ba a kawo ƙuri'a ba, idan bai yi forming constitutional requirement na cin zaɓe ba, za a yi cancelling zaɓen ne gaba ɗaya, a ce a sake yi. Kaga an cutar da kai, Yan ƙuri'u da ka samu sun rushe, sai ka sake koma ka yi kamfen, ka sake kashe kuɗi, ka sake haɗa jama'a, ka shiga wahala. To saboda haka a yi haƙuri, a yi zaɓe cikin lumana da mutunci. Duk wani ɗan banga ya zo a ce mishi ya je ya gi katin zaɓe, ya je ya tsaya a layi, shine babban banga. Amma banga zamanin yanzu asara ne.
Na'am. To menene kake ganin cewa ya jawo a ita kwamitin APC har yanzu kuɗi baya zazzaga hannun mambobi, har suna iya wasu ma suna ajiye mukamansu?
Eh, to shi ne mutumin da ya zo yanzu ka kamar ni, tun da na fara kamfen wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu har yanzu, wallahi da kuɗi na nake yi, kuma ba abin da nake ji, saboda na san da cewa idan ɗan talikin nan ya karɓi shugabancin Najeriya, wallahi duk wani ɗan Najeriya sai ya farin ciki da shugabanci, saboda shi daɗi Ina da wannan yaƙinin, saboda daɗi yake ji ya ga ya kyautata wa mutane sun tashi.
Kana da wannan yaƙinin?
Haka shi rayuwar shi yake. Idan ka dubi list na shi, shekara 8 ya Lagos, ya gina mutane wanda suka zama manya sun fi 500, wayanda za a lissafa su sun fi 500. Yanzu a gwamnatin Buhari kawai akwai mutanen shi da suke ciki a kowane area sun kai mutane 100 wanda ya gina ya shuka. Ba kuma yawancin su ma sun fi shi, kamar yanzu vice president Osinbajo ya fi shi ma matsayi. Su Fashola, shi bai taɓa yin minista ba, amma kaga su Fashola suna minista. Akwai wani senator wanda yake chairman na kwamitin mu, ya zama senator a Najeriya yana yan shekara 30, Senator Tokunbo Afikuyomi a Lagos. So idan ka dubi irin wa'annan, zaka samu shi mutum ne wanda yake son mutane. Shi yasa mu muke kashewa tsakanin mu da Allah. Wasu suna jiran kuɗi ne, in babu kuɗin sai su ce ba abin da zai, sai su tafi. So shine matsalan da ake samu. So shi wanda ya ga kaman cewa ya zo ya samu kuɗi, gaskiya tafiyan Asiwaju, yes, zai za a sake kuɗin da za a yi aiki da shi, ba kuɗi da za a sa a aljihu ba. Za a mori kasan ne, kasan ake da shi a zuciya, ba wai aljihu ake tuna a gina ba. So shi yasa duk mutumin da yake tunani ya gina aljihun shi ne, to kawai asara yayi. Do mun san da cewa suna da chairwoman Hajiya Naja'atu Muhammad, ta ja layi ta fita. So irin wa'annan duk gaba ɗaya suka ga dama ma su yi abin da za su yi, amma za a sake kuɗi kuma za a yi tafiya daidai gwargwado. Na san siyasa dole ne, ko an ki ko an so, akwai lokaci da dole sai an kashe, ko don logistics da su motoci da misali za a yi tafiye-tafiye, da kuma gidajen mutane da za a je a sassame su a tallata candidate, da biyan harkan kuɗin media da sauransu da za a yi campaign, duk dole ne sai an yi wannan, dole za a yi. Amma yanzu ana samu tukuna a ga an tantance, saboda duk kuɗi da za a amfani da shi ya je wurin waɗanda ya kamata su amfana da shi.
Da reriya kenan.
Eh, kuɗin ya je wurin waɗanda ya kamata su amfana da shi, ba kawai ya zauna aljihun wani yana kwance a Abuja ba.
Na to mu dawo ɓangaren mu kalli wato maganar da shi dan takarar wato jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar yayi, wanda yake maganar cewar bai zai ba idan ya ci mulkin Najeriya bai zai ba da kwangila ba har sai ka nuna masa shaidar wato mazaɓarka da ka ci zaɓe. Ma'ana yana cewa kowa ya koma mazaɓarsa, ka daina maganan wai batun wasu ƙungiyoyi, a ana fita yaƙin neman zaɓe, duk wannan ba shi ba ne. Sai ko kwangila ne, yana jawa hankali masu waɗannan 'yan kasuwan cewa bai zai ba su kwangila ba har sai sun nuna masa wato mazaɓarsu da suka ci zaɓe na PDP wanda ta ci zaɓe a nan wajen. Ya kake kallon wannan abu?
To kaga shine matsalar irin siyasarsa, ka samu raba shine problem din. Kaga wannan magana ne na ka samu raba. Yanzu misali zaka ba da gyaran hanya, sai wani ya je delivery mazaɓarsa, ya zo maka da takardu, ya ce ai tun da ya delivery mazaɓar shi ka bashi gyaran hanya. Sannan gyaran hanyar nan kuma wayanda ba su yi delivery mazaɓar ba su suka cancanta, sai ka ce a tun da wannan sun delivery mazaɓar ku za ka ba su, saboda ai rabawa aka zo yi. Wannan ba ƙaramin problem ba ne. Yana da kyau idan har ka yadda akan cewa ka cancanci shugabanci, mutane su je su maka aiki tsakaninsu da Allah. Idan ka hau kujera, kai kuma ka saka musu, kai aiki tsakaninka da Allah ba tare da sai ka san waye ba. Ba wai ka sane mu raba ba, ciniki ba ne, ba cinikayya ba ne, harka ne na jama'a, harka na 'ya'yansu da zuri'ansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da kimansu da darajarsu da ɗaukakansu. Wa'annan abu shi ya kamata ya zauna a zuciyar shugaba, ba kawai ciniki ba, ku zo mu raba, kawo in baka, ni ma ba ni baka. Kaga wannan ya zama kawai an koma harka na wato ƙwallo ko wasa da sauransu.
Ba ni gishirin baka Manda.
Sauran irin wannan shine matsalan irin siyasa da muke so mu guje shi. Su suna ga kamar idan suka yi haka wai za su sa mutane su je su zaɓe su. Mu kuma muna gani wato yana ƙara tabbatar mana da irin shugabanci da za a yi kenan. Shugabanci ne na kawai ka zo a yanki naka a baka. Idan har gwamnatin Najeriya, duk wanda yake da niyan shugabanci tsakanin shi da Allah, ya kamata ya fara tunanin matsaloli da muke da shi. Muna da matsalolin bashi, muna da matsalolin gina hanyoyi, muna da matsalolin dawo da tattalin arzikin Najeriya, muna da matsalolin ba da wutar lantarki. Maimakon ka tuna yadda za ka kawo wa'annan tsarori da za su gina wa'annan wuraren, kana tunani dan abun da yake cikin asusun gwamnati a raba ma wasu mutane ta hanyar kwangila saboda sun baka kuri'a a mazaɓansu. Kaga irin wannan duk gaba ɗaya ni a nawa A nawa ganin da kuma mu yan APC abin da muke gani, harka ne kawai da PDP ta saba yi dama na kasa muraba. Kuma insha Allah 'yan Najeriya, kamar yadda suka watsi da su a 2015, suka yi watsi da su a 2019, haka za su yi watsi da su, permanent watsi, a 2023 gaba ɗaya su je su huta.
To, baya ga wannan, mu duba mu ga ya kake kallon karɓuwar jam'iyyar kai don kuka je yaƙin neman zaɓe a jihohi.
Eh, gaskiya, maganan gaskiya, mun samu karɓuwa sosai. Ka san dama wato jam'iyya ce wanda shugabanta yana da aminta a cikin talakawa sosai, Muhammadu Buhari. Kowa ya amince da shi,
Ya yi wannan magana ba a cikin a fadar Sarkin Bauchi.
Sosai. So yana da wannan amintan, kuma ya riƙe jama'a talakawa alkawari. Do mutane suna ta mishi maganganu, ana ta kushe-kushe da wasu abubuwa, amma ba za mu yi farin cikin shugabancin Muhammadu Buhari a Najeriya ba sai bayan shekara 5 zuwa 10 nan gaba. Abinda mutumin ne, Allah shi kadai zai saka mishi da alkhairi, ba dan Najeriya ba. To saboda wannan amintan ya sa muna da ƙarfin yadda wato a zukatan 'yan Najeriya na farko. Na biyu kuma, wato mu siyasan mu ba wai siyasa ce kawai ta sama ba, akwai ƙasa. Kamar yanzu council da mu muke, Grassroots Independent Campaign Council, harka ne kawai na kunkwasa kofan gidajen mutane, a zauna da shi, wato shi talaka, a yi hira da shi akan harkan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna nan muna yi a Najeriya sirri, kowane yanki, kowane kururo, kowane lungu, kowane sako a ƙasar nan. Yanzu muna da members namu suna bin mutane gidaje gida ɗai ɗai ɗai, ana magana da su. Kafin na bar ofis na da nan, akwai mutane da muka jera wanda waya suke yi, ana kiran talakawa, ana gaisawa da su, ana jin lafiyansu, ana jin tashinsu da kwanciyansu, sannan kuma ana tallata musu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kaga yadda muke tsarin kamfen namu kenan. Ba kawai muna yi ne ana ta hayaniya kamar yadda su PDP suke ba, su je su yi party su yi rawa. Na ga jiya ne ko a ina suka je suna ta shirga rawa a Niger State. Gwamna, tsohon gwamnan Niger, Babangida Aliyu, ya haɗa rawa, ana ta kiɗa, ana ta rawa. Na ga abin da za ka yi mana.
To ba ganin nishaɗi ne, wataƙila suna ganin cewar sun ci zaɓe, za su iya cin zaɓe ƙasar nan.
Don Allah ka dubi mutunci da kima da aka dawo a Asaro lokacin shugabancin Muhammadu Buhari. Ka dubi mutunci da kima da daraja da wannan gidan yayi. Sannan mu sake ɗebo yan hayaniya, saboda Allah, wanda dama ba abin da suke tunani sai kawai a kasa a raba. Mu sake kai su Asaro, kaga ba zai yi ba su. To saboda haka mu yanda muke kamfen namu kenan. Saboda haka muna samun karbuwa daidai gurgudu da yaddan Allah. In fact, nan da yan kwanaki kaɗan dukkan mu gaba ɗaya kowa za a komar da shi gida, kowa ya je zauna a unguwansa, ya nuna mutuncinsa da yake da shi a unguwan, ya yi amfani da wannan mutunci da yake da shi ya jawo mutane su zo su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk wannan su ne tsari da muke da shi. Babu wanda zai zauna Abuja. Nake ga nan da sati 1 zuwa 2 zai wuya ka neme mu ka same mu Abuja. Gara gara mu da muke harkar technology da kuma media, wani lokaci za a ce mu zo, saboda in kun kira mu kun san dole mu zo da gudu. In ba mu zo ba za ku faɗi abin da bai dace a kan mu, mu ji tsoro.
To haka yake.
So banda ku duk sauran gaba ɗaya za a koma gida a fara.
So, lalle kuwa. A to mu duba mu ga jawabin da shugaban kasa Muhammadu Buhari a fada mai martaba shi Sarkin Bauchi da tare Rilwanu Suleiman Adamu, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi wasu kalamai inda yake cewa ya yi iya kokarinsa da zuciya ɗaya mulki Najeriya, kuma alhamdulillah ya ce ya isar da duk wani sako, duk alkawarin da yawa Najeriya ya sauke su. Honorable, da kake kallon wannan jawabi na shugaban kasa?
Wallahi na yadda da shi. Wallahi na ce maka tsakanina da Allah nake, a dan musulmi na amince da Buhari.
Me yasa? Wasu dalilai?
Saboda ka san irin ba kowa yake iya fahimtar wasu abubuwa ba, especially idan ka dubi policies zan ce, ko kuma wasu dokoki Da tsare-tsare da ya aiwatar, da kuma yadda ya tafiyar da harkar Najeriya, especially da mutanen kasan waje.
Da tsare-tsare.
Don majority matsala da muke samu a Najeriya daga kasan waje ne, ba daga ciki ba ne. Yanda ya yi manage, ya yi hikima, ya ajiye su a yanda ya dace su zauna ba tare da sun cutar da mu ba, kuma ba tare da sun zo sun tsotse mu ba. Irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Zan baka misali guda ɗaya da Ajaokuta. Ajaokutan nan ana gama yaƙin basasa aka saida shi wa Rasha. Daga baya Amerika ta ce ba za ta amince ba, ta zo ta karɓa. Aka shiga babbar rigima tsakanin Amerika da Rasha, inda kaga suke rigima yanzu a Ukraine, an yi shi a Najeriya sama da shekara 40 akan wannan Ajaokutan. Rasha ta ce sai Amerika, Amerika ta ce sai Rasha. Haka aka yi ta rigima. Kai, yawancin ku da aka yi ta a Najeriya duk ya danganci wannan, saboda lokacin Shagari mutanen Amerika ne, lokacin su Buhari da suka zo suka hau wancan lokacin su suna ta gefen Rasha. Aka zo su IBB suka ture su, mutanen Amerika ne. Suka tafi, Abacha ya zo ture su, mutanen Rasha. Haka aka yi ta tafiya, aka dawo mutanen Amerika su Obasanjo. Ka gane, Jonathan matsalar da ya same shi. So duk irin wa'annan idan ka duba su ne ta jujjuyawa, aka yi ta rigingimu a Najeriya ita kanta.
Mutumin nan for the first time, yaya aka yi, wani hikima ya yi, yaya ne mai da mai ya tsatsara kamin kankara yanzu Ajaokuta kashi 100 na Najeriya ne. Babu Russia, babu America, babu kowa.
Mallakinsu. Babu America.
Ajaokuta yanzu namu ne na ƙasar Najeriya 100%. So akwai irin waɗannan abubuwa da yawa. Yanzu kamar AKK pipeline ɗin nan da ka gani, 1972, shekara 1972 aka kirkiro da tsari, an kasa yi tun wancan lokacin. Mutumin nan da ya zo ya ce sai na yi, sai gashi a hankali yanzu ana nan ana shuka pipeline da zai tafi har Morocco, har Spain. Kuma ba ya ɗauka daga nan ba, ya ce a ɗauka ta kan ruwa kuma a sake kaiwa ta can ya shiga Portugal. Kuma wannan abun nan da shekara 5 zuwa 10 ba ƙaramin taimaka mana za mu ga abin da zai tattalin arziki, irin su mai da muke samu a arewacin Najeriya, ai ba mu da teku, ta nan kawai za mu fitar da su. Idan aka rufe mana tekun, shikenan muna da hanya. Mu arewa mun tsira har abada. So irin waɗannan abubuwa da Buhari ya yi, ya yi ne tsakanin su Allah. Kuma asalin ƙasan dama da yake kasan lokacin mulkin da yake shekara huɗu huɗu ne, mutum komai za ka yi sai dai ka yi ɗan gajere ba tare da abin da zai ɗore ba. Shi ya ce ya haƙura, in ya so a zage shi, in ya so a ɓata shi, in ya so a kira shi duk wani irin suna da za a kira shi ake so a Najeriya, shi zai abin da zai ɗore nan da shekaru aru aru da za su zo nan gaba. So duk gaba ɗaya tsare-tsare da Buhari ya kawo, ya dubi, ya yi hangen nesa ne ya yi su. Mutumin da ya haka ya yi ne saboda Allah, ba saboda wani moriya da zai a duniya ba. Yanzu babu wani shugaba da aka fi zagin shi a gidajen ko ina da ka samu kamar Buhari, ba kuma saboda rashin fahimtar wannan abubuwa da yi. Ya ce ya haƙura da yau a ɓata shin saboda goben da zai girbe, saboda kuma Allah da zai biya shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na amince da shi 100%.
Na'am, to bari mu tambaya na ƙarshe kafin mu je mu ga wato hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo hutun sai daura. Idan muka dubi ɓangaren shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan ka kalli Najeriya a yanzu tana fama da matsalar tattalin arziki da kuma sha'ani abin da fi harka na tsaro. Wani yaƙini kake da shi Asiwaju idan ya zo kan mulki zai iya tattara waɗannan ya yi musu wato ɗaurin goro, sannan kuma ya iya magance waɗannan matsaloli domin kai Najeriya ga tudun mun tsira?
E, wato mutumin nan ba wai kawai magana yake ba. A nashi tsare-tsaren ya aiwatar a Lagos mun gani. Lokacin da ya karɓi gwamnatin Lagos, total kuɗi da suke tarawa kowane wata naira miliyan 600 ne.
Kuɗin shigan jiha.
Kuɗin shigan jiha kenan. A lokacin da ya bar mulkin Lagos suna karɓar naira biliyan 15. Me ya yi shine ya yi yadda ya kiro da tsare-tsare da suka kawo tattalin arziki, ci gaban tattalin arzikin Lagos ba tare da ya jira an tura mishi kuɗi daga Abuja ba. Kada ka manta, a lokacin yana ma rigima da Obasanjo, saboda me? Ya zo ya karɓi gwamnatin Lagos, ya ce Lagos ya kamata talaka su mori Lagos. Local government guda 20 nan ya yi ma Lagos kaɗan, yana so ya ƙara local government saboda shugabanci ya isa talaka a duk inda yake. Ya ƙara local government 37 ya zama 57. Obasanjo ya ce bai amince ba. Obasanjo ya kai shi kotu, shi kuma sai shi ma ya shigar da ƙara kotu. Sai Obasanjo ya ce to tunda haka ne ya ma daina bashi kuɗi. Ya ce to shikenan, tunda ba za ka bani kuɗi ba, ni zan nemi kuɗi a Lagos. Haka ya nemo kuɗi. Da wani ƙasa ne wanda suke depending daga misali federal government allocation da ake bayarwa, da ta ƙare, da gaba ɗaya ƙasan ta tattare. Yanzu ka duba yanzu ƙasashe nawa ne lokacin da muka shiga, jihohi nawa ne a Najeriya da muka shiga matsalar COVID-19 wanda sai da Buhari ya ɗauki kuɗi ya ba su suka ci gaba da tafiyar da ƙasa, suka biya salary. Akwai jihohi wanda sai da suka yi wata 6, wata 7, wata 8 ma su biya salary ba.
Wasu har yanzu wasu warware ba.
Har yanzu ba su warware ba. Amma Asiwaju ya ce ba damuwa, ni na san yadda zan yi. A hakan yayi mun matso, ya tsiro da wasu tsarurruka da yawa. Kamin kankara Lagos ta zo ta fita ta fara samun kuɗi, kusan ma kuɗin da federal government take samu take tara. So yana da irin wannan hikimomi. Kwanan nan ya je ya yi meeting da 'yan gas, suka zauna da su, ya ce matsalan da ya sa Najeriya ba za ta iya competition da ƙasashe kamar Rasha ba saboda rigingimu da ake yanzu wanda ya daga kuɗin mai sama, ba komai ba saboda babu investment ne a cikin wato harkan gas a Najeriya. Sai ce yana da solution musu. Menene hanyar mafita? Ya ce mafitan shine 'yan Najeriya wanda za su kawo kuɗi zai rage musu tara, tunda sun ce tara ya yawa, amma kuma za a yi calculating nawa ne riba da ake samu, sai a bashi riban a yanzu tunda ya saukar da kuɗin, ya yi amfani da wannan kuɗin riban ya shuka investment da ya kamata ya yi. Idan ya shuka, su kuma sai su kawo kayayyakin su su ɗora a kai su ci gaba da aiki. Idan suna girbe profit ɗin, yana suna cirewa daga cikin riba da suke samu har abin ya zai ci gaba. Kaga bai ce musu ku kawo kuɗi ba, ko kuma bai ce zai je shu federal government ya kawo ba. Daga kuɗaɗen wannan investment, daga nan zai saro kuɗi da zai gina wurin gas, daga nan a raba riban Har lokacin da zai kai shekara 20 zuwa 30 wanda za su biya kuɗin nasu su ma shi ma ya sake samun nashi. Yanzu bari mu sake baka misali na Lekki Free Zone. Dangote Refinery misali. Dangote Refinery kashi 60 na Dangote ne, kashi 20 na Nigerian government, kashi 20 na Lagos. Haka aka tsara abun. So amma idan aka ci gaba da tafiya, investment na kuɗin Lagos da yake ciki ba kwashewa za a yi ana sa aljihu ba, za a ci gaba da juya shi ne a cikin kamfanin. Target nasu shine nan da shekara 40 zuwa 50 Lagos ta zama ita take da Dangote Refinery. So kaga irin waɗannan tunanin hangen nesa, sai a dubi shekaru masu yawa, sai a kirkiro da tsari wanda tattalin arziki zai ci gaba da fitowa ba tare da an shiga asusun gwamnati an kwashe ba. Yana da irin waɗannan hikimomin. Ni a nawa yaƙini shine idan Tinubu ya karɓi gwamnatin Najeriya yau, nan da wata 6 duk basussukan mu nan sai sun ƙone kaf, sai ya gama da su.
Wata 6.
Wata 6. Ya san wayannan abubuwan gaba ɗaya, ya tsara su. Ka san abin da aka yi aka cuci shugaban mu kenan na yanzu, shugaban Muhammadu Buhari, da yake shi ka san harka ne na soja da shugabanci, ba harkar economy ba. Ya ɗauki economy ya ba mutane amana, su kuma suka yi ta kwana da abubuwan. Abin da ya kawo mana matsala da muke ciki kenan. To shi kuma da yake mutum ne mai babban zuciya, mai haƙuri, sai ya bari a tafi. To za a kawo wanda shi kuma ba abin da ya fi sani sai wannan economy. Ka gane? To saboda haka za a kawo gyara da wuri idan Tinubu ya samu mulkin Najeriya.
To wannan haka yake, muna godiya sosai. Bari mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je da tattaunawa mu da ke kasancewa tare da Honorable Adamu Garba, wanda yake mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wasu kwamitoci daban-daban. Kun dai ji tattaunawar, inda har yanzu dai abokin wato a tattaunawar tamu bai zo ba, wato Honorable Aminu Umar Muhammad Makko, wanda ke shi kuma daga jam'iyyar ta PDP yake, to amma bai samu isowa ba, inda yanzu za mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin kuma sai ya daura. Amma sai mu ce a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji wato irin tattauna da muke ta yi, wanda kusan tuni yanzu ya tabbatar da cewa wato dan PDP bai zai samu daman zuwa ba, shi Honorable Aminu Umar Makko, wanda yake dama shine abokin tattaunawa tamu a yau. Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawwa, na gode.
To alhamdulillah, bayan ɗaukar lokaci da muka yi mana tattauna akan wasu muhimman batutuwa dangane da wato a siyasar 2023, idan ka kalli yanzu da ake ta maganan batun wato tsagerun, wato abin da shafi wanda suke cewa siyasan nan bai zai yiwu ba, a'a, batun maganan harkan tsaro, menene fahimtar ga dangane da cewa wanda suke cewa bai zai yiwu?
To ka san duk lokacin da aka kusanci siyasa a Najeriya, zaka ga ana samun wannan matsala. Duk lokacin da aka kusanci ranar zaɓe, akwai a'a, tsaro ba zai yiwu ba. Akwai lokaci fa da in baka manta ba, 2015 zaɓe, local government guda 14 suke ƙarƙashin Boko Haram. Aka ce zaɓe ba zai taɓa yiwuwa a Borno ba, sai gashi Borno sun fi ma kawo ƙuri'u sama da wasu jihohi da yawa a Najeriya. Ba komai ba saboda tsari da aka kawo a magance wannan matsalan tsaro. To saboda haka za a yi zaɓe a Najeriya ba tare da wani problem ba. Ana da ɗan matsaloli kamar na tsaro a can ta gefen South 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 East, zance gefen wato ƙasashen Inyamurai. Su kuma ba kuma wannan tsaron ya daɗe suna yi, kuma su yake cutarwa, saboda su ne mutanen su ba za su je su yi zaɓe ba. Saboda haka ba sa tasiri a ƙasan, saboda sun hana kansu zaman lafiya tsakanin su ya su ne. Do na san da cewa gwamnati za ta yi iya ƙoƙari ta magance wannan matsaloli, amma duk ta inda ka duba, a wani lokaci tsaron su suke jawo kansu Ita. So banda wannan gefen, ina ga duk sauran wuraren da kira samu matsaloli. Ina ga zaɓen 2023 zai iya zama mana ma zaɓe wanda ya fi kowanne wato tabbatarwa ba tare da an samu matsaloli ba.
'Yan Najeriya suna ta korafe-korafe dangane da wato a ranar da za a rufe karɓan tsofaffin takardun kuɗi a ƙasar nan, wanda an jiyo 'yan siyasa sun yi gum, musamman ita jam'iyyar ku da take mulki, wanda ko da Sanata Kabiru Gaya ya fito ya yi kira ga shi ita wato shi wato gwamnan babban bankin Najeriya kan cewa ana roƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga yi wannan magana, domin sun yi wa gwamnan babban bankin Najeriya ya kunnen uwar shegu, ya yi watsi da su. Mun ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shi ma ya nemi alfarma, wanda tuni gwamna ya yi fatali da wannan buƙatar tasa, ya ce yana nan daram dam a cikin wannan wato ƙarshen wannan watan da za a daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Menene ra'ayin ka kai?
Eh, to sai mu duba mu gani menene damuwan wato shugabanninmu na siyasa akan tsari da wato shugaban banki Godwin Emefiele ya kawo, ba shugaban babban bankin Najeriya kenan ko? Shi Central Bank. Sai mu ga menene damuwan. Idan damuwan din akan sababbin kudade ba za su isa talakan da yake cikin ƙauyuka ba, saboda yakan dan sai da awakin shi, dan kuɗaɗen shi ya riƙe, ya ce da su kasuwa, ya ci gaba da juya ba tare da ya shiga banki ba, sai su ba shi shawara a yanda zai tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗen sun iso wannan wurin, ba kawai su ce ya dakatar da tsari da shugaban kasa ya amince da shi ba, da State Council ta amince da shi, da kuma Economic Council ta amince da shi ba. Sai su duba su ce, to eh, wannan matsalan kaza da kaza ne, saboda haka idan ka kawo za mu ba da yadda za a yi kuɗaɗen nan su isa wurin talakawa. Mu za mu baka, tunda ni gwamna ne ko kuma ni sanata ne, zan baka hanya da zan tabbatar da cewa wayannan kuɗaɗen sun isa wurin talakawa. Zan taimaka, zan ba da tsaro, zan taimaka a shiga gidajen rediyo a tallata, a wayarwa mutane kai su karɓi wannan kuɗaɗen da wuri-wuri ba tare da sun yi asara ba. Ina ga idan 'yan siyasan mu za su yi haka, zai fi taimakawa kan cewa a dakatar da doka saboda wasu ra'ayoyi. Kuma ni da kai mun san da cewa yawancin 'yan siyasan mun nan ba kuɗaɗe fa yana nan a cike, gane?
Yana jibgi a
yana jibgi a wuraren su, ana amfani da su a saye kuri'an mutane. Kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi alkawari wannan shekaran ba yanda za a yi mutum ya yi amfani da kuɗi ya sayi kuri'a, sai dan adam na son ka, dan Najeriya na son ka tsakanin shi da Allah, shine zai zaɓe ka. To wannan duka yana daga cikin wannan tabbatar da wannan, shi yasa kawo da wannan dokokin. Ya kasance yanzu a matsayina ni na dan kasuwa, in na je banki ban isa na cire sama da miliyan 5 ba. In na cire sama da miliyan 5 kuma an san ga na cire kuma ga abin da zan da shi. Idan na je na yi wani kwana da shi, NFIU suna tracking na, sun sai da za su kama ni su kama ni problem. Kai suka ce ma gaba ɗaya ma'aikacin gwamnati ko kai waye ne, daga watan 3, watan Mayu kenan na shekara da zai shigo, da shekarar da muke ciki yanzu, Maris ko, ba wanda ya sai cire ma kuɗi cash daga account na gwamnati. Gaba ɗaya komai zai tafi ta hanyar wato yanar gizo-gizo. So idan ka dubi wannan tsarurruka aka kawo na tabbatar da cewa an watsar da cin hanci da rashawa a tsari, domin harkan technology duk lokacin da ya shigo wuri tantance komai yake, ya bayyanar da komai, kowa ya sani. So idan aka fitar da irin wannan, an magance dukkan wani barawo ko kuma wanda yake tunanin ya cutar da al'umma ko kuma ya saci dukiyar mutane, baitul mali, saboda ya gina kansa. So irin wannan su ne wato ɗaya daga cikin alƙawururuwa da shugaba Muhammadu Buhari ya yi saboda ya kawo gyara da kuma ci gaba wa tsarin tafiyar da mulkin Najeriya, wanda shine ya tabbatar da su. To saboda haka ne ana tunanin abin da gwamnan Central Bank ya ce ai idan yan siyasar mu suna da matsala, su taimaka mishi kuɗaɗen su isa wurin talaka, ba wai su yi amfani da talakan ba, wahalar da talaka yake ciki, saboda su ɓoye ra'ayinsu na siyasa ba.
Na'am, To abin da yanzu yake shigowa, rahotanni suna nuna cewa wasu ma sun daina fara daina karɓan kuɗin tun daga wannan lokaci, kuma ga bankuna ana nan jibgi, ana cikin banki ana ta hada-hada, an gagara wato samun lokaci, wanda ana ganin cewa akwai rashin wadatan wannan sababbin kuɗaɗe a hannun al'umma. Sai dai ka je ka ba da tsohon kuɗin ka, sai a baka takarda a ce maka ka je ka dawo da dai wannan makamantansu. Ba a ganin haka idan honorable ya kamata a ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taka wannan lamari birki a dan duba gani?
Eh, ka san ana maganan fa canjin kuɗin Najeriya mutane miliyan 200. Sannan a cikin mutane miliyan 200 nan muna da mutane sama da kusan miliyan 60 wanda suna da banki account a banki. Yawancin su suna da kuɗaɗe a bankin. Ko da yake da aka duba aka gani, gaskiyar magana shine waɗanda suke da kuɗi sama da 500,000 a bankin Najeriya ba su bi kashi 5 ba daga cikin kashi 100 na wayanda suke da banki a Najeriya. So kaga idan ka dubi wannan, zaka samu akan cewa wato waɗanda suke da asalin kuɗi za su iya zuwa bankin tunda ba su bi kashi 5 ba.
Na fahimta.
Yawa, so dole ne a samu wayannan matsaloli, dole ne a same su. Idan ni dan kasuwa ne na kai kuɗi na aka karɓa, aka bani takarda, aka ce in je in dawo, ba laifi ba ne. Sannan kuma su 'yan siyasa Sai a dage da ƙoƙari a sa pressure wa Central Bank ta yi printing wannan kuɗin enough da zai shiga ya zaga, saboda kowa ya samu. Wayanda suke da nasu tsohon kuɗin su mika a ba su sabon kuɗi. Kuma wayanda suka ke karɓan kuɗi tun yanzu ba daidai suka yi ba, amma sun yi wayo. Gara kai shiri tun daga Laraba saboda kan Juma'a ta iske ka kasuwa.
Lalle fa.
Ka gane? So duk wayannan idan ka duba, kowa na da nashi hujjojin, amma a yi ƙoƙari a bi doka. Tunda a riga an bi doka, an faɗakarwa mutane kai sama da kwana 90 akan cewa kowa ya kai tsohon kuɗi ya karɓi sabon kuɗi. A yi ƙoƙari, a yi haƙuri, a je a bi wannan. Su wanda suke riƙe da mulki su taimaka wa Babban Bankin Duniya a tabbatar da cewa kuɗaɗen sun isa hannun talakan da ba zai iya zuwa banki ba. Shine nake ganin idan aka yi haka an yi mutunci kuma an kawo tsari a tafiya.
Wani yaƙini kake da shi ganin cewar a jihohin arewacin Najeriya akwai wasu jihohin da ita PDP take mulki? Kana ganin cewar APC za ta iya samun nasara a waɗannan jihohi, misali kamar jihar Bauchi, ga jihar Sokoto nan, ga jihar Adamawa inda ka fito, sannan kuma ga jihar Benue da kuma Taraba, su ma duk waɗannan ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne. Kana ganin ya APC za ta iya nasara a wannan jihohi?
Eh, kaga kaman a lissafi da muka yi, mun yi projections, ana kiran shi wato predictive analysis. Harka ne na wani abin da ake kira artificial intelligence da za ka yi mining data. Harka ne na technology namu. Mun fitar da kiyasta cewa a arewa maso gabas na Najeriya za mu iya cin jihohi guda huɗu.
Guda huɗu.
Za mu ci Borno da Yobe insha Allah, za mu ci Gombe insha Allah, za kuma mu kawo Bauchi. Kaga Bauchi Jiha ne na PDP, amma shi kanshi gwamnan PDP a Bauchin ya fi mutunci da mu yan APC, ka gane?
To hada Bauchi?
Don shi ma ina ga da alaman dan G5 ne a ɓoye. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
So da alaman za mu ci wannan jiha saboda mutanen Bauchi suna da son ci gaba kuma su sun fahimci siyasa sama da Sosai sosai sosai.
Suna da wayewan siyasa.
Sun san waye Atiku, tun kwanakin baya shi yasa suke ta gudun shi. Kuma sun san waye Tinubu, sun san da cewa zai riƙe musu alkawari, sun san da cewa suna da rijiyar mai da ya musu alkawari a kai, ba wanda ya zo ce musu zai sayar ba.
To fa.
Ka gane? Duk sun san da wannan. To saboda haka mun san da cewa Bauchi za ta iya zama namu. Aga muna da jihohi guda huɗu a arewa maso gabas. Adamawa idan muka dage za mu ture Atiku, za mu ture PDP.
Idan ba ku dage ba za ku kashe mu raba.
abu biyu. Eh, saboda abu biyu. Na farko, saboda wannan matan Binani tana da support, tana da jama'a, mutane na son ta, tana kyautatawa talakawa a matsayin da na yi takarar gwamna a PDP, a APC.
A matsayinta na 'yar takarar gwamna.
Kaga muna da wannan. Na biyu kuma shine a Adamawa akwai Kiristoci da suke zaɓe da yawa, sannan kuma da Musulmai. Yawancin Kiristocin din za su bi Babachir Lawal su je su yi Peter Obi a Labour Party. Kaga idan suka tafi suka je suka yi Peter Obi, waɗanda za su rage wanda za su yi zaɓe za su zama wato mu yan APC ƙuri'ar mu na nan cip cip, su kuma yan APC ƙuri'ar su ya rabu tsakanin su da yan Labour Party. Su kaga a wannan za mu iya kada shi gwamna Fintiri, kuma za mu iya kada shi Atiku Abubakar in Allah ya ba mu nasara. So wannan muna ma tunanin za mu ce kamar Taraba mun riga mun yi haƙuri, mun san cewa wannan ba za mu ci ba. Kamar Benue za mu ci zaɓe clear saboda wannan reverend da muka tsaye da shi.
Benue.
Reverend Hyacinth yana da mutunci, mutane na san shi sosai. Sannan ƙuri'an Ortom, shi gwamnan yanzu, bakin shi biyu ne, bakin shi ɗaya yana Labour, bakin shi ɗaya yana PDP. To shi kanshi ɗan takara da ya tsara PDP ya rikice, ya ce Labour yake yau, gobe ce na PDP. So ƙuri'ar nasu za su rabu kashi biyu. Labour za ta yi mana ƙoƙari ta mana aiki a Benue, APC su ci zaɓe. Sannan idan ka koma misali arewa mafi tsakiyar Najeriya, zan ce kamar North Central kenan ko, kaga already muna da Kwara, muna da sarkin yaƙi a Kogi, Yahaya Bello, muna da Kogi, za mu ci wannan wuri. Muna da Niger, za mu ci Niger. Muna da Nasarawa, za mu ci Nasarawa. Benue za mu ƙwace. Plateau, jiya sai da muka yi hira da ciyamomin local government na Plateau, saboda ina wani meeting na grassroots da ciyamomin local government nan wato arewa mafi tsakiya suka zo, na zauna da su, mun yi dogon hira da su, sun nuna mana akan cewa clear a Plateau ma za mu ci zaɓe, saboda Plateau akwai SDP, akwai Labour, akwai PDP, akwai APC a can Plateau. So mu APC muna nan gida ɗaya, su ne suka faffashe. Kaga nan ma za mu ci zaɓe, kaga nan mun ci. Idan ka koma wato arewa maso gabas kenan na Najeriya, Maso yamma kenan, North West.
Maso Maso yamma.
Idan ka koma nan za ka samu, yes, muna da matsaloli a wurin yan PDP, muna da matsaloli da PDP a nan, amma sai Allah ya kawo mana albarka da nasara ta hanyar wani wanda ake kiran shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya zo da fatin shi, Wanda ya kirkiro da kanshi, ya ɗoro ya kawo, ya ce sunan fatin NNPP. Ya kwashe ƙuri'un PDP gaba ɗaya ya sa a babban gare shi yana tafiya da su. So kaga wannan shi kaɗai ya kai ya taimaka mana. Duk inda PDP take da ƙarfi a arewa maso yammacin Najeriya, NNPP Ta shiga ta kama musu wurare, ta rarraba ƙuri'unsu.
NNPP ta taka mata birki.
So wannan shi kaɗai ya kai kawo mana nasara shi ma a nan. So a gaba ɗaya muna dubawa a north, gaba ɗaya arewacin Najeriya, idan mun yi asara kenan, mun yi asaran jihohi kamar biyu zuwa uku.
Su ne kawai jihohin da kuke Na'am.
Su ne kawai muke ga za mu yi asara.
To ina ganin, honorable, lokaci ya da za mu je mu fara ɗaukan kiraye-kiraye a cikin lokutan da suka rage mana. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawa mu take kasancewa tare da Honorable Adamu Garma da wasu mutane muhimman batutuwa da muka tattauna tare da shi. A yanzu lokaci ya da za mu buɗe muku layi ku shigo cikin shirin. Idan ka kira mu, a kake rage sautin akwatin talabijin ɗinka, sannan kuma ka takaita magana saboda wasu ka ba su dama su masu bugo, sannan kuma ba za ka mai da martani akan kiran wani da ya ba. Siyasa ce ba daga ba, kowa ya faɗi albarkacin, ya faɗi ra'ayinsa dangane da abin da muka tattauna. Fili gare ku, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shiga cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyi. To a honorable, a gurguje, duk da ma dai na ga kira kira, to ga ma kiranmu na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Abdul Fatah Hassan, kai da babanka, barkan ku da rana.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To kai tsaye suna na Awwal Abbas Afanada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To tare da fatan za a takaita.
To Abdul Fatah, na yi murna da na ga matashi dan siyasa. Kullum mu a matsayin mu na matasa muka so muga dan matashi ya zama dan gwagwarmaya, dan kishin kasa. To siyasa rigar ce kuma siyasa ra'ayi ce. Amma ne mamaki a matsayin matashi a wannan lokacin ya tsince shi a jam'iyyar APC. Amma ba mamaki ba ne duk da siyasa ra'ayi ce. Abdul Fattah, na so a ce ka ba da dama an kira waya. A samu kamar mutum 100 sun kira waya. Da bako zai gane cewa yau duk wanda ya ɗauko tallan APC to ya ɗauko tallan turmi. Abdul Fattah Hassan, ba wani ɗan Najeriya da ya san me yake yi wanda ya zaɓi jam'iyyar APC.
Me yasa?
A matsayin ne za mu zaɓe ta? A matsayin ba a taɓa jam'iyyar da ta yaudari ɗan Najeriya yaudara ƙarara irin jam'iyyar APC ba.
Kamar me da me ta yaudari 'yan Najeriya? Muna sauraron ka, faɗaɗa.
Duk al'amarin da na
Kamar me da menene APC din ta yaudari 'yan Najeriya?
Yawwa, Buhari ya ce muki Goodluck ya kasa samar mana tsaro, shi zai iya samar da tsaro. Yau tsaron ya fi na baya ta gwalgwalewa. Buhari ya ce kasanmu da arziki ana zaluntar mu, muki Goodluck zai samar mana da arziki da yalwar abubuwa. Muka ki Goodluck, Buhari ya gaza. Buhari ya gaya mana kasanmu da ilimi, zai ba mu ilimi ingantacce. Buhari ya gaza. Duk alkawarin da Buhari ya yi ya gaza, ya kasa, bai iya siyasa ba. Wa'inda ma suka mara ne baya ya tsaya takarar ba su iya siyasa ba. Mu 'yan Najeriya da muka zaɓe shi muka so shi dan Allah, yau mu muke karɓar kiɗan janaral a sama. Yau kowa ya shiga ya kai shi. Wa'inda yake so suna nan Abuja suna jin daɗi. Saboda haka Allah ya kai mu ranar sakamako. Buhari da 'yan jam'iyyar shi, duk da shi ya gama mulki, amma duk wanda ya tsayar zaɓen Bola Ahmad Tinubu shine mafi muni a zaɓen Najeriya. Kuma duk wanda ya ɗauko Bola Ahmad Tinubu ya ɗauko tallan turmi.
To muna godiya a faɗaɗa, tare da fatan zaka takaita.
Gida lafiya. Awal Abbas a faɗaɗa, na gode, ku tashi lafiya.
To amin sun ba amin. A faɗaɗa, ai kai magana cewa wanda suka mara masa baya, ina jin haɗa ɗan takarar nashi shi ma ya mara masa a wancan zaɓe na wanda aka yi. To amma da za mu ci gaba da ɗaukar kira kira ku a cikin lokutan da suka ɗan rage mana. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, suna na Muhammad Yusuf Ahmad.
Daga ina kake kiran mu?
Daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Ina gudumawarka a cikin minti 1?
A minti 1 yayi kaɗan, a faɗaɗa ya fi minti 1.
A to minti 1 muke saboda lokaci ya riga ya ƙure, ka shigo a makare.
Yawa, Malam Adamu Garba. Malam Adamu Garba.
Yes, ina jinka sosai, ina jinka.
Muna tare da jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Alhamdulillah.
Muhammadu Buhari yana da kuskurori kuma yana da inda ya alheri, dan adam ne shi kaman kowa.
Haka.
Ba za mu yadda a kawo mana mutanen da za su zo su ɗaura ma Najeriya ganye In suka saida ta su koma Dubai ba.
Haka.
Najeriya ba ta siyarwa ba ce, Najeriya ta 'yan Najeriya ne. Mu talakawan Najeriya za mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu bi iznillahi ta'ala.
Alhamdulillah.
Wa'inda kuma suke tunanin wai kiran waya shine zai sa su ci zaɓe. Inda kiran waya zai sa su ci zaɓe, da Peter Obi ya zama shugaban Najeriya shekara 1.5 da ya wuce a social media. Saboda haka ina shaida mu al'ummar Najeriya cewa Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, bai da kabilanci, musamman 'yan arewa. Malam Adamu Garba, zan baka sako. Don Allah, don Allah, ina neman namban wayanka. Amma su Malam Abdul Fatah su baka namba na, za a iya bincikowa. Ina son in yi magana da kai.
To.
Dan mu muna jam'iyyar APC. Yawwa, don Allah Malam Abdul Fatah, bari in ƙarisa, a yi haƙuri.
To ai lokaci ya riga ya ƙure ne.
Malam Abdul Fatah, Malam Abdul Fatah, A gaya ma Malam Adamu Garba cewa akwai malamai da suke ta yaƙi, ana ta kamfen na ɓatanci ga Bola Ahmed Tinubu.
Lokaci.
Ba gaskiya ba ne, mu mun san mutumin kirki ne, amma ba mu buƙatar Atiku. In kuma cewa ake yi ai Atiku saboda arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kashi 90 na 'yan arewacin Najeriya sun san aka sa Kwankwaso a sikeli ya fi Atiku daraja da kima da mutunci da taimakon al'umman arewa. Me yasa ba su cewa ai Kwankwaso, zai ce ai Atiku? Neman kuɗi suke, 'yan kasuwa ne, ba za mu
Muna godiya, muna godiya mutanen Zaria, Zaria jihar Kaduna, muna godiya, muna godiya sosai.
Zan ba da namba na.
Na'am, ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin saboda lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da kai ne kira na ƙarshe, kana da 'yan sakanni.
Eh, suna na Shamsun Rumfa daga garin Bauchi.
To barka da shigowa cikin shirin.
Eh, na kira ne ni ma dan ce wani abu.
To menene abin da zaka ce din?
To ai duk wani ɗan Najeriya mai hankali wanda yake kishin Najeriya bai kamata a ce zai zaɓi jam'iyyar APC ba a ƙasar nan.
To me yasa?
A'a, ba domin ai an nuna mana kiɗan janaral a sama mun gani, gara Domin in ba haka ba mutane da wannan natija bai mutu a ƙasar nan ba da sun fara yin gunkinsa suna bauta mishi.
Kuna nan kuna takawa kenan. To muna godiya, muna godiya.
Amma gara da aka yi walƙiya aka haska kowa ya ga waye shi.
To muna godiya.
Yawwa, na gode.
To muna godiya. Honorable, gashi lokaci ya cin mana, ina ganin bari baka ko ɗan saƙon 10 ne ka ce wani abu.
A ai su riga sun gama komai, especially wanda ya nuna wato goyon bayansa ga jam'iyyar APC. Najeriya ba za ta yi mistake na barin kasan gaba ɗaya a ɗora mishi ganye a sayar a gudu Dubai ba. Ya yi wannan magana, abin da ya faɗa nan shine abin da yake daidai wanda ya kamata mu yi wa kan mataka sansan. Ana zuga mu, ana jawo mana ra'ayi, ana mana arewanci, ana sa mana kabilanci, ba kuma ba saboda a sayar da ƙasashen mu a gudu da shi Dubai. Kada mu amince.
Muna godiya sosai.
Kada mu amince.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ga da sa'aya cikin shirin namu a yau, shi wato shirin siyasar mu da ya zo muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Adamu Garba, nake mana fatan mu tara da ku ranar Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu domin ganin wani sabon shirin. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, a wani lafiya.
Alaikum assalam.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, Tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan Kurciya dai jawabi ne.